Abubuwa guda biyar da in ka haɗu da mace, farkon haɗuwanka da mace, kar ka yadda ka yi wannan abubuwa guda biyar. Na farko shine kar ka yadda ka nuna rauninka, ka nuna cewa kana da kwarjini. Farkon haɗuwanka da mace, mace abin da take dubawa shine confident ɗinka. Wato ba kowane mace ba ne take nuna kwaɗayinta ko nuna son kuɗinta a fili idan kuka haɗu da ita. Ita mace na farko tana lura da kai ta gane wani irin ɗa namiji ne ta haɗu da shi first. Ya halinka yake, kana da kwarjini, you understand, ko kana magana, you understand, baka iya haɗa ido da ita, baka iya tsayuwa, kana kallon gefe, kana danna wayanka, kana sa hannu a aljihu, kana tsoron dai magana da ita. To a wannan lokacin ya kamata ka zama kana da kwarjini. Kana magana kana kallon cikin idonta, you understand, kana murmushi, kar ka zama mai yawan dariya, kar ka showing emotions yayi yawa, kar ka yi yawan dariya, kar ka ɓata rai sosai, ka yi murmushi kaɗan saboda kar ta gane cewa you are too excited, kar ta gane cewa kuma ka ɓata rai sosai, kar ta gane cewa kana dariya sosai. Wannan is a red flags a gun mace cewa because tana karantan ka, haɗuwanku na farko tana karantan wani irin mutum ne kai, you understand. Hakan yana tura mata signal cewa baka taɓa haɗuwa da mace kamanta ba, baka da options saboda kana yawan dariya. Ka ɓata rai, it mean cewa you are not appreciating her, you understand. Murmushi kuma alaman cewa you are very happy but not that much happy, you understand. Wannan na farko kenan. Na biyu shine idan ka haɗu da mace farkon haɗuwanka da ita, kar ka zama kana da bragging, kar ka zama mai burga, you understand. Ka ringa nuna mata cewa kai kana da kaza, kana da kuɗi, ka nuna ƙannenta sun zo ka ɗauki kuɗi mai yawa ka bata, ka ɗauki kuɗi ka bata mai yawa ka ba wa ƙannenta, ka nuna cewa dai lallai kana da kuɗi. Kar ka nuna burga. Idan mace ta gane kana burga, na farko duk yanda take son ka za ta ji kuma ba za ta iya soyayya da mutum mai burga ba. To sai dai ta ci kuɗin ɗan banza, za ta yi tunanin cewa wannan yana nuna yana da kuɗi, bari in ci kuɗinsa mana. Ba ta yadda ta sake maka ku yi soyayya ba, sai dai ta ci kuɗinka saboda ka yi burga. Na uku shine kar ka ringa gaya mace sirrinka. Sirri shine ka ringa gaya mata kana da kaza, ga familin ku, sirrin familin ka, sirrinka, ka ɗauki komai ka gaya mata. Kamar misali, kamar mutum da ya kalli films ne, you understand, ka ƙara sa mishi wannan fim ɗin ya ƙara kalla, zai ji kuma baya buƙatan wannan fim ɗin saboda ya gaji da shi ya kalla. To haka za ta ringa kallon ka cewa yanzu ka gaya mata komai da komai abin da ya shafe ka, to kuma me take buƙata kuma yanzu ta shafe ka? Ka bar mace, ita mace tana nan kamar CCTV camera ne. Za ta gaya maka abokanan da kake tafiya da shi, inda kake aiki, inda kake mu'amala, family ku. Mace sai ta san komai, ba sai ka gaya mata ba. A hankali ita za ta yi bincike, sai ta san duk abin da ya shafe ka, ba sai ka gaya mata ba. Allow her to know her, ka bar ta ta san ka, ba kai za ka gaya mata ba. The more ka gaya mata, you are not interested again, you are not attractive, you are not intrigued. Za ta ji kuma yanzu ba ta son ka saboda ka gaya mata duk abin da ya shafe ka. Duk abin da ya shafe ka, ka gaya mata, yanzu kuma ba ta buƙatan ka. Kaman mutumin da ya kalli fim ne kuma ka ƙara sa mishi fim ɗin ya kalla, yanzu ta gama da kai kuma ba ta buƙatan ka. So you don't need to tell her cewa kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Na huɗu shine misali, bayan ka ganta da farko kana so ka ƙara ganin ta. Ba sai ka tambaye ta cewa yaushe yanzu za mu haɗu da ke, a'a, no, kana ɗaukan jagoranci kana ba ta power. Ina ganin kamar zan zo Habibti, zan zo ranar Friday. Ok, Allah ya kawo ka. Idan misali ta ƙara idon ka ta ce a ka bari sai ranar Asabar. Wow, ranar Asabar ina da aiki amma bari in na samu lokaci zan gaya miki ranar da zan zo. Ka nuna mata kai namiji ne wanda kai you are a masculine, ba za ka ɗauki jagoranci ka ce mata yaushe ya kamata. In kana gaya mace ita ta yi zaɓe kuma ba za ta ringa ɗaga maka lokaci, za ta ringa nuna maka isa, za ta kuma nuna maka cewa ita mace ne, you understand, ka ɗauki jagoranci ka bata. Ita mace bata saba da jagoranci ba, shi jagoranci, leadership, yana hannun namiji ne. Shi ne zai yi deciding ko a gida me za a yi, me za a yi. Mace za ta tambaye ka me za a yi, in tana tambayan ka, kai kake tambayan ta me za a yi, ka ɗauki jagoranci ka bata. Ba a yin haka. So you allow her, ka gaya mata cewa Habibti zan zo ranar Friday. A'a, ka bari ranar Asabar. Bari zan gaya miki ranar nake da time. Ranar Asabar ina da aiki. Cikin ruwan sanyi ka nuna mata cewa kai kake jagoranci. Haɗuwanka da farko da mace, kar ka ɗauki abu mai yawa ka bata, kar ka ɗauki kyauta ka bata. Ba ka zo kasuwanci ba ne, ka zo soyayya ne. Haɗuwanka na farko kar ka bata komai. You are try to know her, kana so ka san waye ne ita.
Kar ka fara da kuɗi. In ka fara da kuɗi, komai zai lalace. You understand? Because ran da ka gina soyayyanka akan kuɗi, to sai dai ka ci gaba. Ran da ka daina bata kuma, soyayya ya ƙare. Amma a hankali za ka isa ne, kar ka siya soyayyanta. Ran da ka fara bata kuɗi, tana gani ka fara siyan soyayyanta da kuɗi. Haka za ta ringa kallon ka. You understand? So ya kamata ka san wannan, very important. Duk wanda yake son littafi na dokokin soyayya, yanda ake hira da mace a bata dariya a tsokane ta, dokokin soyayya, ɗauki namba na a sama. Sirrin mallakan mace, yanda zaka tare mace a hanya, karɓi lambar ta, kai hira da ita, yanda zaka fahimci mace, yanda soyayyanka daga aboki ya koma soyayya, yanda zaka samu kwarjini, yanda zaka gyara kurakuranka a soyayya, yanda zaka dawo da tsohuwar budurwanka, yanda zaka bada soyayyan tazara, soyayya har aure. Littafin da zaka fahimci rayuwa, dokokin soyayya, ina da shi. Ɗauki namba na, kowane littafi daban-daban ne. Ɗauki namba na a sama in kana neman ƙarin bayani ne. In kuma littafi kake so, zan tura maka littafin a WhatsApp, PDF ne. Insha Allah zan gaya ma kuɗin. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.